'Yar talla, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin 'yar talla, littafi na ɗaya, za ku sarara daga bakin ni naku Abubakar Sadiq namiji one. To, na yi tattaki wurin kawo muku labarin 'yar talla. Labarin ta fara shi kamar haka. Tafe take tana rusa kuka wi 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 tamkar jiniya. Duk wata gaba ɗaya ta gama fita hayyacinta. Ta haɗa miyau da majina, hawaye ta dame fuskarta gaba ɗaya. Rungume take da tiren tallantata wanda ba komai a cikinsa ba face kwanuka. Sai ihu take kwararawa tana kiran wayyo kuɗina, wayyo ni, wayyo ni kuɗina, wayyo, wayyo. Mutane sai kallanta suke, wasu na tausaya mata, wasu kuma suna mamakin kukan da take yi, wasu kuma suna kallanta kawai ba tare da tuna komai a cikin ransu ba. Daga cikin masu kallanta wani ya kira ta su ji abin da ya faru, sai su lallashe da ta tafi kawai. A haka ta yi ta sakawa tana ta tafiya cikin lunguna har ta iso layin gidansu. Tun da ta iso layin Rabi'u wanda bai wuce ɗan kimanin shekara 14 ba ke jiyo sautin kukan nata yana duke yana faman wanke-wanke. Ya yi niyyar miƙewa, karab suka ido huɗu da Inna Laure. Ta watsa masa wani irin kallo simi-simi ya koma ya ci gaba da wanke-wanken. Ta ce munafuki dan iska, wallahi ka sake ka tashi baka gama wanke-wanken nan ba sai na karya maka kafafu dan iska. Ta ƙara jan tsaki ta hankaɗe labule ta shige ɗaki. Rabi'u ya yi saurin tsame hannunsa daga cikin wanke-wanken da yake, ya kwasa ya waje da gudu. A bakin ƙofar zauren suka yi kicibus, ya ce wa ya taɓa ki ne Saude? Ta ƙara fashewa da wani kukan wanda ya fi na da sauti. Rabi'u ya ƙara janta jikinsa, ki yi haƙuri Saude, faɗa min me ke faruwa da ke. Ta ɗan sassauta da kukan nata ta ce kuɗi na yaya, kuɗi na, kuɗin tallan nawa ya faɗi, wani ne ya ƙwace min su. Rabi'u ya dafe ƙirji ido waje ya ce garin yaya Saude hakan ta faru, kin san halin Inna Laure kuma dukan ki za ta yi. Ta ƙara fashewa da kuka, wayyo yaya dan Allah ka roƙe ta kar ta dake ni. Ya ɗan yi jim, ki yi haƙuri Saude, babu yadda zan yi, ki zo mu je kawai ta dake kin. Ta ƙanƙame shi, wayyo yaya wallahi yanka ne za ta yi. Idanuwansa suka ciko da ƙwallaye, cije ya ce zo mu je Saude, insha Allah ba za ta dake ki ba, kin ji ko? In Allah ya yarda ke addu'a kin ji? Kai kawai ta ɗaga masa tana share hawaye, ya ja hannunta suka yi cikin gida. Tsaye take a ƙofar ɗaki da alamun ta cika ta yi tumbun, ta tumbatsa, jira kawai take yi a taɓa ta kawai ta fashe. Saude ta ƙara fashewa da kuka, wayyo Allah na, wallahi yaya duka na za ta yi. Inna Laure ta zaburo ta yo kansu. In na doke kin dan uban ki laifin me kika min da zan dake ki? Hala kin dawo min da sauran ragowar alalen ko? Ta faɗa lokacin da ta shaƙo wuyanta. Ina kuɗin suke in gani? Ta ƙara fashewa da kuka ta ce wani ya ƙwace min. Kutumar uban nan, wani ya ƙwace kuɗin? Aiko yarinya yau zaki da ku a gidan nan, don wallahi sai na lahira ma ya ki jin daɗi. Ta ja ta ƙi a ƙasa har zuwa bakin rijiya ta janyo igiyar guga. Za ki faɗa min ina kuɗi na suka shiga ko sai na miki dukan mutuwa da igiyar nan? Cikin kuka ta ce wallahi wani ne ya ƙwace. Ya ruga ta ce lallai yarinya aiko jikinki zai gaya miki, ni za ki kawo zancen banza zancen wofi. Ta sa kafarta ta ture ta ta faɗi ta dinga lafta mata igiyar gugar kamar ba dan mutum take duka ba. Hankalin Rabi'u ya tashi yadda ya ga kanuwar tashi ta yi ƙasa-ƙasa. Kafa ta sa ta take ta mata ruwan ciki tana dukanta, wani irin kuka ya ƙwace masa ya duka a wurin yana ba ta haƙuri. Inna Laure ta ce au, har kana da bakin magana munafuki, zo nan, dama ai jiran ka nake yi. Ta shaƙo shi ta haɗe su guri ɗaya, ta ci gaba da jibga tamkar zautacciya. Hankali tashe Inna mai ɗan wake ta zagayo gidan ko lulluɓi babu a tare da ita. Kai jama'a lafiya, me ke faruwa ne gidan nan? Gaba ɗaya na ji ya rikice. Inna Laure ta tsaya da dukan tana huce. Banni da yan iskan yaran nan mai ɗan wake nema suke su sami hawan jini. Niki niki ina ta fama da su, in na kai goro, in na kai mari, wai dan kawai a samu a ɗan rufa ma juna asiri, amma ƴan iskan yaran nan ba sa gani, kawai an mutu an bar min, an bar ni da jaraba.
Yanzu a ce kamar Saudi wai har ta san ta je talla ta ɓoye kuɗin, wai ta ce wani ya ƙwace, saboda mugun hali irin na wannan munafukan annamiman da ke koya mata. Wannan yaro da gani shi yake koya mata. Inna mai dan wake ta ce, eh kam gaskiya babu kyautawa, ba kwa kyautawa kanku yaran nan. Yanzu har kun fi son a yi ta jibgar ku irin haka, idan kun ɓoye kuɗin ku ci me da su fi sabilillahi. Ta ɗan numfasa tana kallon su kafin ta ƙara zaro ido. A alaure. Lura da kyau, ya nake ganin yar nan kamar bata motsi ne? Duba fa. Ta ƙara matsawa tana tattaɓa ta, ta ɗago da sauri hankali tashi ta ce, wallahi Laure bata motsi. Ta ce, kai haba dai mai ɗan wake, da gaske kike? Duba dan Allah da kyau. Inna mai ɗan wake ta ɗaga hannun nata ta saki, ta tafi raƙwaf alamar ba rai. Inna Laure ta kwasa da gudu tana gyara ɗaurin zani ta faɗi. Kai iya ƙarfinta ta faɗa, na shiga uku ne Laure. Inna lillahi, me na aikata? Inna Laure ta kwasa a guje tana ta faɗin, na shiga uku, na isa, wayyo Allah. Ta isa bakin randa ta ciko da ruwa. Ta zo ta sheƙa mata gaba ɗaya, yarinyar ta firgita ta tashi tana faɗar, wayyo inna ki haƙuri. Mai ɗan wake ta riƙe ta, ki shiru, ki shiru da Allah ya ita. Ƙyale an ƙyale ki. Inna Laure ta sauke wani nauyin numfashi ta shiga zare idanuwa. Tana ta zare na mujiya. Mai ɗan wake ta miƙe tana faɗin, ni na tafi, amma don Allah Laure ki dinga kula, kin san irin dukan da ki dinga sanin irin dukan da zaki rinka musu don Allah. Kar ki je ki ɗaure kanki da kanki, kin ji ko? Inna Laure ta sake jan gauran numfashi kafin ta ce, insha Allah zan kiyaye mai ɗan wake. Mai ɗan wake ta fice abinta, Laure ta juya ta shiga ɗakin ta, ta bar su a nan. Saure ta rarrafa ta nufi ɗan uwan nata wadda ke zaune ya haɗa kai da gwiwa yana ta faman kuka. Saude ta raba jikinsa ta kwanta, ya ƙara janta a jikinsa sosai. Bata jima da kwanciya ba barci ya ɗauke ta, sai faman jan ajiyar zuciya take akai akai. Malam Bala ya yi sallama ya shigo gidan nasa, hannunsa sakale da na Ikilima, yarinyar da ba za ta wuce 'yar shekara 11 ba. Kanwar Saude ce, dan ita yanzu tana shekara 12 ne a duniya. Malam Bala ya shigo tsakar gida tare da miƙa ma Ikilima baƙar ledar da ke hannunsa. Ta karɓa ta shiga ɗakin mahaifiyarta tana tsallen murna. Malam Bala ya kalli Rabi'u fuskarsa ba yabo ba fallasa. To baƙin munafuki, kallon uwar me kake min, me mai mugun halin tsiya, hala wani abun kuka yi aka doke ku ko? Inna Laure ta hankaɗo labule ta fitar kamar an bankaɗo ta. Ai daman jiran ka nake malam, wallahi yau sai ka biya ni kuɗi na. In na ɗora wa yarinyar nan talla ta ɓoye kuɗin wai ta ce an ƙwace, na rantse da Allah ban ɗaukar asara. Malam Bala ya ce ai daman tun da na gansu zazzaune a nan, na san wata ta'asar suka yi. ‘Yan iskan yara masu tsinannen hali wanda suka yi gadon halin tsiya. Ni ko yaran nan da ina da inda zan kai su, wallahi da na sai na kai su na huta da bala'in su. Ta ce a to ni dai kuɗi na nake so sai an biya ni, kuma babu mai ɗora min asara alata a lalata ta. Saboda haka alalaina na murtala 5 ce da 10. Malam Bala ya ce to ya zan yi, ai dole na biya ki tunda Allah ya haɗa ni da jarabun 'ya'ya, ki yi haƙuri idan na dawo daga kasuwa gobe sai na biya ki. Allah ya baki haƙuri, kin ji ko? To miƙo min buta na yau alwala. Laure ta ja ƙofa ta juya ta koma ɗakinta ta ɗauko masa butan, ya nufi bayan gida ta watsa ma Rabi'u harara, sannan ta wuce ɗakinta. Ta samu Ikilima ta zazzage baƙar ledar sai ɗiban kilishinta take yi ita kaɗai. Ta miƙa hannu za ta ɗauka, ‘yar yarinya kawai ta saka kuka tana cijje-cijjen ƙafafuwa. Inna Laure ta yi saurin ajiyewa, ga abin nan sarki rigima. Ai na san dai duk cinki baki isa ki cinye wannan kilishin ba. Yarinya ta turo baki irin na shagwababbun ya'ya ta ci gaba da cin abunta kawai. Dun magariba ne ya fara ketowa, saura suka fara dunduma a jikin Rabi'u, sauro fa shi ma ya fara nashi, haka nan sauran ƙwari su ma suka fara nasu. Ya lallaɓo ya kwantar da Saude saman kan siminti, ya lallaɓa ya nufi ɗan akurkin ɗakin su ya shimfiɗa musu ya galgalan tabarma irin ta kaba ɗin nan, irin mai cin idan kana kwance a jikinsa ka je na cizon kan nan. Na san ku ba dole ba ne ku sani, amma wasu sun santa wanda suke karkara. Sannan ya dawo ya lallaɓo ya ɗauke ta da ƙyar ya kai ta ɗakin ya kwantar da ita, ita kaɗai ta mamaye Tabarman nan duk haka shi ma saman simintin ɗakin kawai ya kwanta, babu ko filo balle abin rufa. Ga duhun ɗakin, ya runtse idanuwansa duk da yana da yaƙinin yunwa ke cin cikinsa ba za ta bar shi ya barci ba. Tunanin mahaifiyarsu ya faɗo masa kamar yadda kullum yake yi kafin ya kwanta bacci. Wasu hawaye suka cika masa idanuwa masu zafi, tabbas ya san wahalar da suke sha. So mun taɓuce akan wanda mahaifiyarsu ta sha a gurin mahaifinsu. Nasihar ta gare su ita ce ta dawo masa tamkar yanzu take. Tamkar yanzu take masa wannan nasiha, ta ce, Rabiu, dan Allah dan Annabi, ko bayan raina ka kula da rayuwar kanwarka, kar ka bar rayuwarta ta gurɓata a duk halin da kuka tsinci kanku a ciki. Kaga ita mace ce, dole tana buƙatar taimakon wani wanda zai jibanci lamarinta. Na san kai ma kana buƙatar taimako, amma a duk yadda rayuwa ta zo Rabiu, yin ta ake yi. Na san ko da ni ko babu ni dole ku rayu, ba ku da mataimaki sai Allah. Rabiu, ku yi ta mini adda in na rayu, na rayu ko don saboda ku, ni ma ina son in rayu saboda ku. Bai san sadda kuka ya ƙwace masa ba sai da ya yi ta Saude ta tashi ya dinga jijjiga ta, yana jijjiga ta ce, yaya kuka kake yi? Ya yi saurin haɗe kukan tare da goge hawayensa, ya lalubo hannunta ya riƙe kafin ya ce, ba kuka nake ba, dariya ce nake, na tuno lokacin da nake. Kawai ya kama mata shirme. Ta ce, a'a yaya, yunwa nake ji, ciki na sai cizo yake yi, tun safe ban ci komai ba yaya, na tafi talla har yanzu ban ci komai ba. Ya ce ya salam, ya faɗa fili saboda rashin sanin abun yi. Saude ta kwantar da kanta akan cinyar shi ta ce, ka ji ciki na yaya? Ka ji yadda ciki na take yi? Sai kuka yake ko yaya? Bai tanka mata ba, ta ƙara girgiza shi cikin muryar kuka ta ce, yaya abinci zan ci. Rabiu ya kwantar da murya ya ce, da kin yi haƙuri kin kwanta, kin ga da safe ba sai ki karya ba. Ta ce, wallahi ba zan iya yin barci ba yaya. Lallaɓa ki kwanta ina zuwa, kin ji ko? Kin ji, karki damu, ki kwanta ina zuwa. Tana zamewa ta kwanta. Ya zame daga jikin nasa, sai shi kuma ya miƙe ya fita. Duk suna kwankwance a tsakar gida cikin gidan sauro saboda lokacin zafi ne, sai rediyo ce ke ta fama babatunta a banza. Rabiu ya lallaba saɗaf-saɗaf ya isa har inda suke, ya ɗauko langar fura ya lallabo ya shiga ɗakin ya zauna yana faɗin, tashi Saude, ga fura nan na samo miki ki sha ko? Ta tashi da hanzarinta, ya lalubo bakinta ya kafa mata langar furar, ta sha iya shanta, sannan shi ma ya sha kaɗan ya rage sauran, ya lallaba ya tafi inda ya ɗauko ya mayar. Yana ƙoƙarin ajiyewa kenan Ikilima ta farka tana faɗin, Laure, zan sha fura. Rabiu ya saurin durƙusawa a wurin, jikinsa na faman ɓari. Inna Laure ta tashi tana haske fitila da niyyar ɗauko langar furar, ta ga mutum a durƙushe wuri guda. Ta fasa wani uban ihu, wayyo Allah malam, ɓarawo, ɓarawo, malam, malam, wayyo Allah ɓarawo, wayyo malam, malam, malam ka tashi ɓarawo. Malam ya tashi yana lalubo wasu abubuwa. Malam ya tashi a firgice ya rarimo adda yana ina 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 yake, ina yake, ya kamo wannan, ya kama abu kamar mahaukaci. Kafin ya fito daga cikin gidan sauro, Rabi'u ya kwasa a guje ya yi ɗakin su yana faman rawar jiki. Malam ya fito yana ina ɓarawon yake Laure? Tana rawar murya ta ce, nan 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 na gan shi duke wallahi. Malam Bala ya ja tsaki, to idan nan kika gan shi yana ina? A'a ka haska mana. Ya ɗauko tocila ya tafi yana ta haskawa har zuwa zaure, ya dawo yana faɗin, ke ɗin nan wallahi kina da matsala. Yanzu haka inuwa wani tsohon tsuntsu ne ce kalla kika wani kin zo kina wani rikirkita mutane da wani ɓarawo ɓarawo. Laure ta ce, malam ni fa mutum na gani a nan duke. Ya ce, to idan da mutum kika gani da ban gan shi ba ko laya yayi? Dan Allah ki koma ki kwanta kin ji ko? Laure ta ce, ni ko malam wallahi ba zan iya rintsawa ba, dan da ido na ga mutum nan tsugune. Malam Bala ya shiga gidan sauransa yana faɗin, ai sai ki ta yi, ki ta zaman ki ke kaɗai. Sai a lokacin hankalin Rabi'u ya kwanta, ya saki wata ajiyar zuciya, ya lallaba ya kwanta abinsa. Bai jima da kwanciya ba bacci ɓarawo ya sace sa. Ƙarshe 6 na safe Laure ta hankaɗo ƙofar ɗakin nasu, ta gansu sai sharar baccin su kawai suke yi. Wani takaici ya kama ta, ta juya ta ɗebo ruwa cikin kwanon sha, ta ɗaga labulen ta sheƙa musu a firgici, duka tashi suka yi wuƙi-wuƙi kamar ‘'ya'yan zakaru. Inna Laure ta taɓa baki cikin masifa ta ce, ya labarin?
Nan har lokacin barcin safe gare ku ko? ‘Yan iska munafukai, ba ku san ku tashi da asuba ba ko? To sannun ku ‘'ya'yan hutu, to sai ku tashi. Kai ka je ka jido mana ruwa, ke kuma ki je ki share mana gida, ki tafi kai markaɗen waina. Ta saki labulen ta juya ta yi gaba, babu wanda ya ce komai cikinsu. Rabi'u ya ɗau jaka jarka, ita kuma ta ɗau robar markaɗen. Ta fice babu alwala bare wanke ido. Rabi'u ya jido ruwa ya fi jarka 10, sai da ya cicciko komai na gidan sannan ya fara gyaran gidan. Saude ta dawo daga markaɗen tana haɗa wuta, Ikilima ta fito riƙe da kofin shayi da ƙaton biredi a hannunta. Saude ta yi saurin tashi daga hura wutar da take kalle Ikilima tana miƙa mata hannu. Sammin, zo in ɗan gutsura kaɗan kin ji? Rabi'u ya yi saurin kwabarta, ke da Allah ƙyale mata abinta. Saude ta ɓata fuska, ne dai dan Allah zan ci. Ya ce to ki bari idan na samu kuɗi zan siyo miki. Ta ƙara ɓata fuska, ne dai zan ci, kullum sai ka ce za ka samu kuɗi kuma ba samu kake ba. Rabi'u ya ɗan ƙura mata ido kafin ya ce insha Allah yanzu zan samu kin ji? Kai kawai ta ɗaga masa, yana juyawa ta miƙa wa yarinyar hannu. Ikilima ta ce ban badawa. Ta juya ta shiga ɗakin nasu tana faɗin, Laure, wai kin ji wai in san mata biredi, ni kuma na ce ban badawa. Laure ta hankaɗo ɗaki tana faɗin, au, biredin yar tawa kike sama ido ko? Wato ta kawo miki ke ƙememe kike son ki cinye mata ko? Ita kuma ta faɗi ta mutu ke kenan ko? Ke yanzu ban da tsabagen rashin kunya, yar yarinyar nan take cin abu sai kin karɓa ta mutu ko? To in ba haka ba me kike nufi shegiya? Ta shaƙo wuyar rigarta tana faɗin, dan ubanki kin saba cin haram, wannan ya fi ƙarfin ki shegiya yar iska. Ko asalin kice kice zawo yar banza kawai, wuce ki ba ma mutane wuri. Ta hankaɗe ta sai da ta faɗi ƙasa. Ta zubo ta kalli Rabiu, kai kuma zaka ci ubanka, zaka ci gaba da aikinka ne ko kuma yana ci ubanka, ko zaka rama mata ne? Dan iska shege da ido kaman kadangare. Bai tanka mata ba, ya dukar da kansa ya ci gaba da sharar da yake yi kawai. Ita kuma ta ja kujera ta zauna ta ci gaba da hankaɗa kullum, ta ci gaba da aikin haɗa kullun wainar nata. Malam ya kwala ma Rabi'u kira, ya ajiye tsintsiyar ya tafi, ya watsa masa kallon banza kafin ya ce, ungo ka bata munafuki wanda ya gadon mugun hali. Rabi'u ya amsa jiki na rawa ya fice. Dan guntun biredi ne wanda ba zai wuce gutsire biyu ba, sai da ruwan shayi ba madara. Rabi'u ya mika mata ta karɓa cikin rawar jiki. Ta tura biredin duk a baki tana taunawa da ƙyar saboda yadda ya cika mata baki. Rabi'u ya kalle ta, ki sha a hankali karki amai. Bata kula shi ba. Ta kafa kai ta shanye ruwan shayin tas tana lashe kofin. Inna Laure ta kafa mata dundu wanda ya sa ta amayo duk abin da ta ci ya yo waje. Cikin takaici ta ce, shegiyan yarinya mai kama da maiya, mai kiran kofin alale. Tunda duk wanda kika sha bai ishe ki ba har sai kin ƙara karɓan wani, munafuka. Tashi ki bar wurin nan ko na haure ki da kafa ta, yar iska kawai. Ta saka kafa ta tunkuɗe ta. Saude ta kwasa da gudu tana ta ɗaukin su tana kuka mai sauti. Rabi'u ya raka ta da kallo. Inna Laure ta daka masa tsawa, zaka ci gaba ne ko kuwa binta zaka yi, ɗan iska mai kama da igiyar shanya? Rabi'u ya durƙusa ya soma kwashe aman. Sautin kukan nata na tsikar cikin ƙirjin shi. Laure ta kama ta gama tuyar wainar ta kukkulle ta farar leda.